Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Mahmud da kanun labarai.
To baba, gwamnatin Trump za ta ɗage takunkumin dakatar da raba bayanan sirri da Ukraine ta kuma kawo dawo da taimakon tsaro da take bata. Ma'aikatar ilimi a nan Amurka na shirin sallamar mutum sama da 1,300 daga cikin ma'aikatanta 4,000. Wasu 'yan bindiga sun kai hari kan wani jirgin ƙasan fasinja a kudu maso yammacin lardin Balochistan, inda suka yi garkuwa da mutane da dama.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa ƙarancin man fetur da ake fama da shi a manyan biranen jamhuriyar Nijar na ƙara tsamari.
Yanzu abin da muke kira, muna roƙon jama'a da hukuma gabaki ɗaya, don Allah a tabbatar da wannan essence ko mai shi muka ci fetur, don Allah na gidan mai wadatarsa 'yan Nijar gaba ɗaya kaka, tun da yanzu sai an tsallako da na Najeriya.
Muna kuma ɗauke da rahoto akan rashin jituwa tsakanin gwamnan jihar Rivers Fubara da tsohon gwamnan Wike.
The option before Siminalayi Fubara are to resign.
Yana cewa ne mun ba da umarni na sa'o'i 48 cewa Musa Siminalayi Fubara ya gaugauta sauka daga mukaminsa na gwamna a jihar ta Rivers.
Kamar kowace Laraba, yau ma muna ɗauki da shirin Baki Mai Yanka Wuya na Murtala Faruku Sanyin Na, wanda a yau shirin zai yi nazari ne akan sauya sheka da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai ya yi zuwa jam'iyyar wato SDP. Muna kuma ɗauke da nasihar Ramadan albarkacin wannan wata mai girma. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum. Gwamnatin Trump za ta ɗage takunkumin dakatar da raba bayanan sirri da Ukraine ta kuma dawo da taimakon tsaro da take ba ƙasar, bayan tattaunawar da manyan jami'an Amurka da na Ukraine ɗin suka yi a ranar Talata a birnin Jidda da ke Saudiya. A halin da ake ciki, ana sa ran jami'an Amurka za su tattauna da jami'an Rasha cikin kwanaki masu zuwa. Rahotanni sun ce wakili na musamman da Trump ya naɗa, Steve Witkoff, na shirin ganawa da shugaban Rasha Vladimir Putin a birnin Moscow cikin wannan mako. Bayan kusan sa'o'i 8 ana tattaunawa, Ukraine ta sanar da shirinta na amincewa da shawarar Amurka na tsagaita wuta na tsawon kwanaki 30 a yakinta da Rasha, yayin da take jiran amincewar Kremlin.
We'll take this offer now to the Russians. And we hope that they'll say yes, that they'll say yes to peace. The ball's now in their court.
Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ke ne ke cewa za mu mika wannan tayi ga Rashawa, muna fata za su amince don a samu wanzuwar zaman lafiya. Majalisar Wakilan Amurka mai rinjayen 'yan jam'iyyar Republican ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da toshe duk wata dama da majalisar za ta yi amfani da ita wajen ƙalubalantar matakan saka kuɗaɗen haraji da shugaba Trump ya ɗauka. 'Yan majalisu 216 ne suka amince da matakin da majalisar ta ɗauka, yayin da 214 suka nuna adawa, inda mafi akasarinsu kowa ya bi jam'iyyarsa. Hakan na nufin zai yi wuya a nan kusa mambobin majalisar su iya ɗaukan wani mataki na soke harajin da Trump ya saka da kuma matakan da yake ɗauka kan sha'anin shige da fice a ƙasar. Tun bayan da ya hau karagar mulki, shugaba Trump ya riƙa ayyana matakan saka haraji akan kayayyakin da ake shiga da su Amurka daga Canada, Mexico da China. Ma'aikatar ilimi a nan Amurka na shirin sallamar mutum sama da 1,300 daga cikin ma'aikatanta 4,000 a wani mataki na yi wa ma'aikatar garan bawul, abin da ake kallo a matsayin sharar fage ne a yunkurin aiwatar da shirin shugaba Trump na rufe ma'aikatar baki ɗaya. Shirin sallamar ma'aikatan na daga cikin yunkurin aiwatar da umarnin da Trump ya bayar na rage yawan ma'aikatan gwamnatin tarayya. A wata wasiƙa da ta aika wa ma'aikatan hukumar ta ilimi a makon da ya gabata, Sakatariya Linda McMahon ta faɗa musu cewa su zauna cikin shirin wani gagarumin zabtare yawan ma'aikatan hukumar da ke tafi. Kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Mahmud zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Yayin da matsalar man fetur na gwamnati ke ƙara wuya ga wato mutane da suke zaune a manyan biranen jamhuriyar Nijar da masu ababen hawa, waɗanda ke zaune a kan iyaka da Najeriya sun fara shigowa da man. Sai dai ana ganin idan aka ci gaba a wannan halin, lamarin zai shafi matafiya da masu ayyukan noma. Haka zalika za a samu ƙarin fasa ƙwauri da tsadan man fetur, wanda yanzu haka ake sayar da lita ɗaya jaka 3 na sefa, wato 8,000 kenan na naira. Lamarin da zai haifar da tsadar kayan masarufi a irin wannan lokaci na azumin Ramadana. Ga dai Haruna Mamman Bako da rahoto, inda ya fara da tambayar wani manomi wanda ya bayyana sunansa da Sule Madaji a garin Konni.
Nana su barazana gani a garin Kwanni nan na shigo to sai mai gidan mai Allah bai kaddari babu mu isan din sosai. Gashi bayan haka nan mun zaka moton da nake bisa gare shi man da ma na kirkiro sai da na samu ramcen shi ga dan uwa ta gona ne lallabo saboda mu samu isansan da zai kunsar da mu mu taimaki aiki a gona mu samu banga shi. Bayan haka nan kuma sannan kaga shi na aika ka irin hakan ga sai mutane yanzu su kara ma kaya kuɗaɗe ko kuma yan kabu kabu su kara ma moto abin hawa dai kuɗi dangance da tsaduwar ramai na kwanakin da sun karu. To yanzu abin da muke kira, muna roƙon jama'a da hukuma gabaki ɗaya don Allah a tabbatar da wannan essence ko mai shi muka ci fetur don Allah ne gidan mai wadatarsa yan Nijar gaba ɗaya kaka tun da yanzu sai an tsallako da na Najeriya sannan na abin wani bika gudana gare mu nan Kwannawa.
A cewar masu aikin sufurin motoci da 'yan kabu-kabu, yayin da mai na station ke bacewa, ana komawa ne ga mai na hannu da ake shigowa da shi daga Najeriya.
Jiha ƙarƙin da Shabazin Nijar. To lalle matsala ka akwai ta. Yanzu dama dama wanda ya lodi bai ta sai na hannun ba bashi aka bashi ba. Eh ne sai kun babu shi. Amma mun yanzu a bashi a wasu haya da bai babu mai. Kaga talaka bacin daɗi. To dole ta ga mutane saboda yanzu ka lodi ka tai dama da ka san hannun mai dan sauƙi, yanzu ka zo gidan mai sai lita za'i kuma yanzu ka zo gidan mai ka same shi ba. Kaga ba ka jin daɗi. To mu yan tanki muna da shi da Nijar wanda kamata a sassar da rangwame da sai an yi wasu kulli a shigo da shi da kuma ka ko shi akwai shi. Ya kamata magabata su ji wannan matsala.
Sunana Abdulkadir mai kabu kabu. Yanzu abin da daga cewa a da kwana 2 da suka wuce can baya mun yi yawan shan mai station. To dan kwanan gabi da ya kace man, yanzu dole mun komo mai wanda aka sai so yan plakin baki shi na muke sha insha Allah. Yanzu mun komo ga tsohon mai shi yanzu muke amfani da shi wanda muka sha can da, yanzu dole mun ƙara dawowa gare shi saboda wanga yanzu ba mu samu, ko da mun zo sai a ce man babu shi.
A gundumar Cintabara da arewacin ƙasar, wani da ne tamna da shi ta warar salula na cewa lamarin ya ƙara kai musu intiha.
Ni dai sunana Mohamed Sidi Mohamed, ni ne director na radio communautaire na Cintabara. Cintabara dai gaskiya babu mai, station duk babu mai. Mu da kanmu da mai mota na 20 mil ta zo sai a zuba wata station 10 mil, a zuba mota 10 mil, sai mutane su zo da gudu motuna sai a ba su 2 litre 2 litre.
Lita 2.
2 litre, motoci sai a ba su 20 litre 20 litre.
Motoci lita 20 ake ba su, motuna lita biyu biyu. To ya magana kasuwar bayan hoge mai wanda aka tsallakowa da shi?
Mai wannan dai akwai shi cikin gari, mai jika 2 yake, jika 2 litre guda.
Wani mai sayar da man na bayan fage da ake kutsowa da shi daga Najeriya na cewa masu sayan mai sun dawo a wurinsu a halin yanzu.
Ni dai ana ce min nawa da mai sai da isar sanar tashar daji. Lalle hulɗar mu game da ta mai ta mutanen gari ta bayan hage wa kasuwa ta yan bumburutu ta bayan hage. To sai mu ce wanga lokaci alhamdulillah ta komo da abin da aka komo ta da ta ja baya. Eh to saboda su lokaci ana samun mai station akai akai. To kuma station din na yanzu ita ma manta ya dan ja baya ba irin yadda aka samu ne farko.
Wannan lamarin na zuwa ne a daidai lokacin da ake dannawa zuwa 10 na biyu na azumin Ramadan na wannan shekara, kuma idan har ba a samu sauƙi ba yakan iya haifar da hauhawar farashin kayan masarufi da na sufuri a ƙasar. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman Bako da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwa da Facebook da Instagram da ma dandalin X. Yanzu ko ga Mahmud da ci gaban labaran duniya.
Ta wasu 'yan bindiga sun kai hari kan wani jirgin kasan fasinja a kudu maso yammacin lardin Balochistan, inda suka yi garkuwa da mutane da dama a Pakistan. Hukumomi sun ce jirgin Jafar Express ya taso ne daga Quetta zuwa Peshawar a lokacin da maharan suka far masa. Nur Muhammad na ɗaya daga cikin fasinjojin da ke cikin jirgin a lokacin da aka kai musu harin.
Firing था, फिर लॉन्चर थे, ऐसे धमाके थे कि बस अल्लाह।
Cikin harshen Urdu ya ce da farko injin ɗin jirgin maharan suka fara hara da makamin RPG, sai kuma suka buɗe wuta. Allah ne ya tsare mu. Rahotanni sun ce jirgin na ɗauke ne da fasinjoji 450 a lokacin da 'yan bindigar suka kai masa harin, yayin da jami'an tsaro suka ce sun kuɓutar da wasu daga cikin mutum sama da 100 da aka yi garkuwa da su.
So in order to avoid those impacts from happening, we want to make sure that we reduce our lion population to a reasonable size.
A gaida Mahmud da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Madalla, yanzu ko bar mu sake komawa ga rahotanninmu. Dambarwar siyasar jihar Rivers na ƙara kamari, musamman tsakanin gwamnan jihar Siminalayi Fubara da Barista Wike, tsohon gwamnan jihar, ganin cewar yanzu ɓangaren zantarwa da na majalisar jihar sun kasa cimma daidaito tsakanin su. Wakilinmu na yankin Neja Delta, Lamido Abubakar, ya aiko mana da rahoto akan haka.
Tun bayan hukuncin Kotun Ƙolin Najeriya, dambarwar siyasar jihar Rivers sai daɗa zafafa take, inda da dama ke hasashen cewa ɓangarorin nan biyu, wato na Gwamna Siminalayi Fubara da na tsohon mai gidansa Barista Nyesom Wike, waɗanda ke rigima da juna. Gwamnan jihar ta Rivers da tuni ya gayyaci ɓangaren 'yan majalisar nan 27 don su samu ganawa da shi, amma daga bisani kuma sun ƙi amincewa da ganawar, inda suka ce sai gwamnan ya cika wasu ƙa'idodi waɗanda suka shimfiɗa. Amma daga bisani kuma 'yan majalisar 27 sun gudanar da wani zama a majalisar dokokin jihar Rivers ƙarƙashin jagorancin Honorable Martins Amaewhule, sabon shugaban majalisar jihar ta Rivers, ya ce.
48 hours ultimatum should be given to the government because Rivers people can no longer wait to have an appropriation law. We want this.
Yana cewa ne mun yi zama a majalisar dokokin jihar Rivers kuma mun yi matsaya kan cewar gwamnan jihar ta Rivers, Mr. Siminalayi Fubara, ya gabatar muna da kasafin kuɗi na shekara ta 2025 a jihar Rivers, amma kuma kawo yanzu jama'ar jihar Rivers na cikin wani yanayi wanda ba za mu ƙyale ba su ci gaba da kasancewa a haka babu kasafin kuɗi. Za mu san matakin da za mu ɗauka a nan gaba da zaran mun sake wani zama a majalisar dokokin jihar ta Rivers.
Forward, we don't want Rivers people to suffer. This house wants.
Ita ma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya tuni ta bada wani umarni na sa'o'i 48 cewa Gwamna Siminalayi Fubara ya sauka daga kan mukaminsa na gwamna a jihar ta Rivers. Mr. Tony Okocha shine shugaban jam'iyyar APC a jihar ta Rivers.
The option before Siminalayi Joseph Fubara are to resign honorably or be.
Yana cewa ne mun ba da umarni na sa'o'i 48 cewa Mr. Siminalayi Fubara ya gaugauta sauka daga mukaminsa na gwamna a jihar ta Rivers domin ya saba ka'idodi. To amma kawo yanzu gwamnan bai amsa wannan kiran ba. Bayan cikar wannan wa'adi za mu ɗauki matakan da suka kamata. Honorable Wudi Sadi wani kusa ne da ke goyon baya ga Gwamna Siminalayi Fubara, ya ce.
From all indication, the governor has maintained a firm grip on the security apparatus of the state. We are living peacefully.
Yana cewa ne maganar gaskiya, a yanzu a jihar Rivers muna zaune lamai lafiya, babu wani tashin hankali. Mu dai muna goyon bayan zaman lafiya, kuma ina da yaƙinin cewa duk abubuwan da suke faruwa a yanzu abin takaici ne kuma siyasa ce. Tuni dai masu sharhi akan al'amuran yau da kullum suka fara tsokaci dangane da wannan dambarwa. Farfesa Yahaya Tanko Baba malami ne a tsangayar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
Duk da wannan irin dambarwa da ake ciki, masu bibiyar al'amuran yau da kullum suna jiraye su ji da wani mataki ne za su majalisar za su ɗauka. Muna dai saurare mu gani. Ga alama duk abin da ake ƙoƙarin yi na sulhu tsakanin shi ɓangaren Wike da Fubara, ga alama ba zai kai ga ci ba. Kuma abin da ake hasashe na dambarwar siyasa da rikici, za mu cewa kila tashin hankali zai iya afkuwa a jihar Rivers idan waɗannan ɓangarori guda biyu ba su mai da takobi su kobi ba.
Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
A gaida Lamido Abubakar Sokoto da.